Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Insha Allah za mu kawo wasu darussa wanda suka shafi fiqhul ahkam bisa dacewa da fatawoyin Ayatullahi al-Uzma al-Marja'ul A'la Sayyid Ali al-Khamenei Damazillo. Kuma za mu kawo su daga cikin littafin Mujizul Ahkam wanda yake ya kawo hukunce-hukuncen fiqihu a taƙaice. Kuma insha Allah za mu karanto daga cikin babi wanda yake magana akan hukunce-hukuncen ƙasaru. Kamar yadda aka sani, shi ƙasaru yana shiga cikin hukunce-hukuncen sallah, sannan kuma yana shiga cikin hukunce-hukuncen azumi. To nan za mu fara ne da hukunce-hukuncen sallah akan abin da ya shafi ƙasaru. Shi kalmar ƙasaru dai kalma ne na Larabci kamar yadda aka sani, wato abin da ake nufi da ƙasaru da Hausa shine wato gajartawa. Akan ce kasirun, gajere haka. To ƙasaru wato gajartawa, wato a gajarta sallah mai raka'a huɗu ta dawo raka'a biyu, kamar sallar azuhur da sallar la'asar da sallar isha, sai a gajarta ta ta dawo raka'a biyu kamar sallar asuba. To insha Allah kamar yadda na ce za mu karanto a cikin wannan littafi wanda yake hukunce-hukunce ne aka kawo su a taƙaice, amma kuma za mu yi ƙoƙarin ɗan faɗaɗa bayani gwargwadon abin da Allah ya sanashe mu, da fatan Allah ya katarshe mu. Na'am, aka ce yajibu qasr salatin ruba'iyyah halal safar, wato yana wajaba a gajarta salloli masu raka'a huɗu a halin tafiya, bishirutin ahammuha mayali, da wasu sharuɗa wanda suke a cikin mafi muhimmanci daga cikin wannan sharuɗa shine abin da zai biyo baya, wato abin da za a ambata nan yanzu. Aka ce an yakuna safaru samaniyata farasikh, wato wannan tafiya ya kasance ya kai farsaki 8. To kamar yadda aka sani, shi kanshi tafiya ɗin, in aka ce tafiya zai iya zama abu ne wato buɗaɗɗe, wato ami, wanda yake ya haɗa dukkanin kowane irin tafiya. To amma nan aka ce a shar'ance waye matafi, to dole shi kanshi matafin ya cika wasu sharuɗa. Matafi shine wanda ya fito da niyan cewa zai tafiya wanda ta kai tsawon wani miƙidari, wato tsawon wani tazara na tafiya wanda aka ayyana a shari'a. Sannan kuma ya riga ya baro gidan shi ya fito bayan gari, ko kuma ya rabu da garin shi, ya rabu da inda ake cewa nan ne mazaunin shi. Saboda haka yanzu za a iya ce mashi matafi. To duk dai wannan bayanin zai biyo baya. Saboda haka idan an ce matafi, ba wai daga matafi ba ne kawai shikenan sai kama gajarta sallah ya koma yana yin raka'a biyu. A'a, sai ya san waye matafi a shar'ance, sannan kuma meye tazaran tafiya a shar'ance. To shine za mu fara yin bayanin shi daki-daki insha Allah. To wannan aka ce samaniyatu farasikh, wato farsaki 8. Farsaki guda ɗaya kenan. Farasikh kuma wato farsakoki, jam'i ne kenan. To farsaki ɗaya yana daidai da mil 3 ne, wanda in aka lissafa za a ga ya ba da cewa shi farsaki 8 ɗin nan ya ba da kilomita 41. Saboda haka idan mutum zai yi tafiya tun daga gida, ya yi niyyar zai yi wannan tafiya wanda ya sani cewa tafiyar nan za ta kai farsaki, za ta kai kilomita 41, to shi kenan zai iya yin ƙasaru a halin wannan tafiya nashi. Na'am, sai aka ce imtidadiyatan aw mulaffaqa, wato wannan tafiyar nashi ta kasance a miƙe ne zai tafiya, wato kaman daga inda ya baro zuwa inda zai je ya kai kilomita 41, shine imtidadiyatan, to zai iya yin ƙasaru. Ko kuma a'a mulaffaqatan, wato zuwa da dawowa in an ninka tafiyan, wato zuwa bai kai 41 ba, bai kai kilomita 41 ba, amma aka hada da zuwa da dawowa ya kai kilomita 41, kuma sannan zai je ya dawo ne, to shikenan zai zama hukuncin ƙasar ya hau kanshi. Na'am, sai aka ce min zihabin wa iyabin, wato zuwa da dawa, bi sharɗi Allah ya ƙilla zihabu an arba'ati farasik, da sharɗin cewa kada tafiya ɗin ya zama ƙasa da farsaki 4. Wato kaga kenan zai zama zuwa ya kai farsaki 4, dawowa ma ya kai farsaki 4, ko kuma zuwa ya wuce farsaki 4, dawowa kuma bai kai farsaki 4 ba, ko kuma ya wuce farsaki 4 amma aka haɗa gaba ɗaya zama ya kai farsaki 8. To kaga kenan saboda zai iya mutum ya bi ta wata hanya ya dawo ta wata hanya. To idan mutum ya bi ta wata hanya ya dawo ta hanya, zai iya zama Tafiyan ya fi tsawo akan dawowa, ko kuma dawowa ya fi tsawo akan tafiya. Shi sa aka wannan sharaɗin cewa wato dole ne ya zama tafiya ɗin ya kai farsaki 4. To za mu taƙaita a nan, sai kuma a darasi na gaba. Sallallahu alaihi.